Malaman yanzu kun ga mai risala a shekara ta nawa ya rasu? 386. Mai risala Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani. Amma littafin risalan nan dai da ta gagari da yawa daga cikinmu a zauna a karanta ta gun malamai, ballantana ma a zo a koya wa mutane yadda ya kamata, ya ce ya rubuta ta ne don yara ƙanana. To ina na manya? A gani? Yanzu Ibn Rushd mai Bidayatul Mujtahid ya faɗi cewa ya rubuta wannan littafi ne, yana nufin mujalladi biyu ne, ɗibga-ɗibga. In ce ɗibga-ɗibga saboda abin da ya ƙunsa a ciki, ba wai girman size ɗin ba. Amma abin da yake cikin littafin nan na tafri'in mas'aloli, kun dai sani na taɓa gaya mana a wani daga cikin darussanmu a nan cewa a jami'ar Madina a kulliyatu shari'a, shine fakaltin shari'a, wani littafin shi aka sa mana mujalladi da na ɗayan da na biyun, shi ake koya mana daga farkonsa har ƙarshe, har ka gama a shekara 4, ko ina sai an koya maka shi. Aka gutsutsura shi malamai 4, wannan ya zo ya ma daga nan zuwa nan, wannan ya ma daga nan zuwa nan, wannan ya ma daga nan zuwa nan. Kullum zancen kenan. To shi wannan littafin cewa ya yi, ya rubuta shi ne kamar kashkul don ya riƙa tunawa kansa yadda matsalolin fiqh suke. Irin ya ake cewa ɗan daftar ɗin nan da kake yawo da shi na rubuta fa'idoji da jota. Jota ce. Shi yasa ai yake da muhimmanci a riƙa tara mu ana gaya mana irin wannan, kaji yadda waɗancan manyan malaman ya saka tara ilimi. Yanzu wa zai koya maka Bidayatul Mujtahid? Ba kowa ba ne. Koya maka daga farko har ƙarshe, kuma mazhabobi hudun nan duk shi ya tattara a ciki. Shine fa'idar dama littafin. Shi ɗan mazhabar malikiya ne, amma kuma zai kawo magana, kuma ya kawo ra'ayoyin sauran mazhabobi, kuma ya kawo dalilai, kuma ya tattauna a kai a dunkule. Ba wasa'awa yake ba. Daga cikin mizarsa babba da zaka amfana, irin yadda yake faɗin sababul khilaf. Ba kowane littafi zaka samu yana gaya maka wannan sababul khilaf. Duk matsala ya zo kanta sai ce wane ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Ahmad ya ce kaza, misali. Wannan ya kafa hujja da kaza, wannan ya kafa hujja da kaza. Sababin sabaninsu sai ya gaya maka, saboda hadisan ne suka saba. Kaga ka fahimta. Ko wani ne ya yi tamassuki da wani abu daban sabanin abin da sauran suka yi tamassuki da shi. Wannan fa'ida ce ko ba fa'ida ba? Kuma ba ko ina za ka same ta. To don haka ‘yan uwa da Allah, ina ƙara ba mu haƙuri, a ƙara juriya da bin littattafan malamai. A yi haƙuri, ba dole sai an ji ka yanzu ba. Akwai wasu abubuwan da in yanzu kana 25, 30, 35, wasu abubuwan tabbas in ka zo 60 za ka canza yadda za ka faɗe su. Ba yadda za ka ƙaryata wannan zance, za ka ga cewa kai da haka na ce. Yawwa, to shi nubujin ana buƙatarsa. Duk irin yadda Allah ya hore maka kwanya da haddace-haddace da sauransu da damar karatu, to a riƙa bi a hankali, alal aƙalla ka riƙa biyowa abin da wasu malaman suka faɗa, sai ka ce ni dai ga walan wane ya ce kaza, na fi natsuwa da ra'ayinsa. Shi kenan sai ka je ka ci gaba da karatu. Amma ka shiga ka goga ka faɗa da ka faɗa da su manyan, hakika akwai buƙatar ka tuna wa kanka a cewa ba haka ya dace ba. To wannan a dunkule, wani ya ɗauka bin sharhin wasu malaman na zamanin yanzu nuna alamar shi bai isa ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Bin na zamanin yanzu zai taimaka maka fahimtar wannan hadisi a zamanance alal aƙal. In ka fahimce shi a usulance, Can bayansa wajen abin da ya shafi rijalin isnadi da maganganu da malamai suka yi da sauransu, to alal aƙalla kuma fahimtar hadithin a waƙi'in zamaninmu, yadda za a yi takyifin matsalolin da suka fito a cikin hadithin, malaman zamaninka za su fi ka fahimtar wannan. Ana ganewa? Yawwa, to amma sai ka samu wani ba shi da wannan ala ɗin, amma ya kutsa da shi ake rikicin duk da ake akan addini a wannan zamanin namu. Ya kondemin wannan malami, ya ce ba ruwansa da wannan, ya ce shi ne a gaba, ba shi da malami ma, har alfahari yake shi ba shi da malami a duniya. Kuma wannan kalma ce a tausaya wa mutum. Yawwa, da ana sanin malamai da yawan malamansu, shi ne abin alfahari a ce ya karɓi ilimi daga malamai 600. Haka za ga rubuta a tarihin wani, malamansa 600. Kai ka san kai karatu a gun malami 600, kai kanka abun a kalle ka ne. Ka ji fassarar waccan kalmar a gun wannan, ka ji a gun wannan, yadda wancan ya fassara daban da wancan, kuma a ce duk ka riƙe, ai ba ƙaramin malami za ka zama. Amma a ce masdarin ka ɗaya, Allah kyauta. Ɗalibi idan ba a samu gurfana a gaban malamai aka yi karatu ba, irin waɗannan abubuwan sukan faru. Shi yasa kullum kan ba ɗaliban ilimi shawara a yi haƙuri, a riƙa zuwa makaranta. Zauren nan a yi ƙoƙari a dawo da shi, a bibi littattafai, a karanta kalma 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 kalma, a yi sharhi. Sai ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka yi shekara 30 a haka kafin a ji kalmomin kama na fara wani abu. Yanzu duk abubuwan da muke duk rigima ake, duk rigima ake. Da malamai ba haka suke ba. Allah kyauta, kada in koma wa'azi ba mu gama wannan ɗin ba.